Uwar gida, shahararriyar baiwar Allah nan, uwar gida wacce take ƙoƙari sosai wajen ganin mata sun zauna a gidan mazajensu, sun yi wa mazajensu biyayya da daɗi ba daɗi, sakamakon kowa ya san cewa shi aure ibada ne. Tunda aure ibada ne, yana ɗauke da ƙalubale kala-kala wanda shaiɗan zai dinga ƙoƙarin ya ga yana tunzura ma'aurata ta yacce za a yi su ga lallai ya raba wannan aure. Inda uwar gida ta a yanzu haka uwar gida ta fusata, ta mai da wata matashiya martani sakamakon wani magana da Malama Zuwairiya ta yi na wani labari da ta bayar, inda wannan baiwar Allah matashiya ta fito ta yi magana wanda take nuna cewa ai maza, irin biyayyar da ake buƙatar wa mata su yi wa mazaje, ai to su ma mazan su ya kamata su yi wa mazaje wannan biyayyar ba tare da ita mace ta yi wannan biyayya ba. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da uwar gida a ji irin martanin da ta mayar, ba don komai ba saboda irin wa'annan maganganu da zaka ga wasu matan suna yi yana jan ra'ayin mata, matan da a zuciyarsu suna buƙatar, suna zuciyarsu wankakkiyar zuciya ce, suna buƙatar su je su yi aure, su yi wa mazansu biyayya ba don komai ba don su samu dacewa a gobe kiyama. To irin wa'annan maganganu idan suna fitowa a bakin irin wannan mata yakan canja wasu matan tunani. Idan ma sun yi aure suka je gidan mazajensu su ƙi yin zaman auren balle yacce ya kamata, ba za su samu su biyayya yacce ya kamata ba. Wanda insha Allahu za mu haɗa ku da malama uwar gida a ji martanin da ta mayar akan haka.
Kaito na wasu mutanen. Wallahi idan zuciyar mutum ya cunkushe da dauɗa da datti, ya cunkushe, ya cushe, abin tausayi ne. Amma duk masu irin tsatsan zuciyar nan, wallahi su riƙe hailala, su ringa ambaton Allah, su ringa salatin manzon Allah, wallahi za su samu sauƙin cunkushewar zuciya. Da ku nake masu neman hujja akan Allah, wallahi sai kun sauya. Rayuwa tana da wani abu, mutane su koyi haɗe magana. Yana da kyau ka koyi ajiye wani abu. Ba a ce kar ka yi magana ba, amma ka ajiye. Yawar magana babu ilimi a ciki, wala mutum zai je faɗa masifar da ba zai iya fita ba. Wato mutane, kusan abin da ya faru, wasu, ko in ce wasu mata ne, a cikin mata da yawa, a cikin mata akwai masu tsatsa a zuciyarsu. Akwai wani bidiyo ne da Malama Zuwairiya ta yi, ta ce wai wani yana ba da labarin matarsa, har ma ta ambaci sunan yaren kamar matar shi wacce irin matar ta iya irin abubuwa, ta kula da gidanta, ta yi suturare, ta yi abinci, ta kyautata wa mijin. Sai mijin ya fita waje yana wa abokin shi hira. Sai abokin ya ga irin duk abin da shi wannan abokin ya faɗa, shi bai samu haka a gidan shi ba. Wato gidan shi zaka ce wani sansanin yaƙi ne, wato inda ake samun rashin jituwa a gidansa. Shi da wannan abokin ya ba da labarin kyautata masa da matarsa take, sai ji shi nashi gidan wallahi ba komai sai faɗa. Sai wata ta zo comment section, sai ta ce, eh, don me za ta kyautata masa? Don me za ta yi masa? Su maza, shi tunda ita ba ta yi masa kyautatawan, gidan shi kamar sansanin yaƙi, me yasa shi ba zai zo ɗin shi ya yi mata girkin, ya zo ya zauna ya yi mata kamar inda ita wancar matan take wa mijinta ba? Don Allah ka ji wani abu na rashin ilimi, ka ji wani abu na rashin tunani. Wai ni wasu matan me yake damun ku ne? Me yake damun ku? Ku ba kwa so ku ji abin alkhairi ko misƙala zarratin. To bari in gaya miki, tsagera mara kunya. Na sha faɗa, a kai ne a rataye ni. Aure yana neman wanda yake neman sa. Na faɗa. Aure ana alkinta shi ne a inda ake ƙaunarsa. Ta adana mijinta, ke da kika mai da gidanki kamar sansanin yaƙi, ke da kika mai da mijinki Ya zama TV, ke ce remote control, kina juya shi ba tare da wani abu na alkhairi ba don sharrinki. Wata ta gina gidanta, ta alkinta mijinta, ta mutunta shi. Ke idan ba za ki yi ba, ki bar masu yi su yi. Aure fa ba wanda za ya fasa saboda yanda kuke zagi, kuke kushe daren daƙam. Ko ba daɗi, shekara 1000 shiga sojan badaskari. Duk muna gane propagandan ku, muna gane duk abubuwan ku. Daga mace ta fara magana kan ta isar, mun gane inda ta dusa. Mu har gobe har jibi, mu fa ba mu ce aure dole ba ne, amma duk wacce ta shiga za ta yi, ta tsaya ta yi abin da ya kai ta gidan miji. E, ta yi ibada, ta yi ibada. Ba kwa ɗaukan both side, gefe ɗaya, maza kaza, maza kaza. Ba za mu rayu da mata ba, wallahi ba za mu rayu da mata mu zalla ba. Dole sai an haɗa da namiji. Shi yasa da aka tashi halittar duniyar ma, Allah ya da ya tashi ya halicci Annabi Adamu da Hawwa'u, ya haɗo su, ya jeho su duniya. Yawwa, sai dai ku ci kanku. Wallahi wasu da aure za su rayu, sun ga wurin zama. Duk matar da ta mai da gidanta sansanin yaki, ta ƙi ta gyara gidanta tun day one, ta ƙi ta tsaya ta yi abin da ya kawo ta, ta tsaya shirme da hauka. Idan kuka ga 'yan uwanku mata sun yi aure suna zaune, mazajen suna kyautata musu, sai baƙin cikin ku ya tashi ya tsaya tsage tsage. Aiki ta yi, ki tsaya ki yi aiki. Idan kin ji wata tana zaune lafiya da mijinta, sai ki ji baƙin ciki ya kullace ki, saboda kun fi so ku riƙa jin hargowa da arigido da arbati a gidan aure. Sumulmukul yarinya, ko baki so aure yanzu ba, wallahi akwai lokacin da zaki nema, domin lokaci ne. Ƙuruciya zai ƙare, e, yaranta ba zai tafi. Akwai lokacin da kike son nutsuwa. Ba wanda aka ce masa aure dole, wajibi, tilas, babu. Kuma ba wanda aka ce mata yawon banza da tsoki burutsu dole ne, wajibi, an halatta mata ta yi. E, ku ɗauki ɓangarorin duka. Mata, a nemi ilimi. Neman ilimi na da kyau. Kuma mace, idan kina da yadda za ki yi kasuwanci mai tsafta a nitse, ki yi abinki, addini bai haramta miki ba. Amma a ce miki ki rayu a matsayin mace ke kaɗai, ban yadda da wannan ba, musamman da ƙuruciya. A'a, a yi aure. Mun gani ku 'ya'yan Malam Shehu haka kuke, 'ya'yan talakawa, sai tsiwa aka bar ku da shi. Mun gani gwamnan Katsina ya aurar da 'yarsa, yarinya, yarinya ƙarama, Aishan nan. Haka kuma Kwankwaso ya aurar da yarinyar shi ƙarama, ita ma Aisha. Mun ga mutane da yawa tsiwa an bar muku. Kuma Allah na da hikima, haka ya ga dama ki fito a cikin ɗan talaka, uwarki talaka, ubanki talaka, kuma haka ya so ki rayu. Zaɓinki ne. In ya so ki buɗe wa iskancin wuta, ki riƙe shi gamki ta yi. Mun gaji da ganin kyau, hali muke nema. Mata, ku tsaya ku yi ibada. Mata da kuke gidajen mazajenku, maza, Allah ya baku abin da za ku kula da mata, ku kula da su yadda ya kamata, ku ba wa 'ya'ya tarbiyya, a tsaya a gina duniya, don mata da namiji duniya suke ginawa. Wallahi ki riƙe mijinki gam, ka riƙe matanka gam, ka alkinta ta. Ke da kika mai da gidanki sansanin yaƙi, ya rage naki. Wallahi ya rage naki. In kin ga dama ki tsaya ki abin da ya dace, in kin ga dama kada ki. Matsalar ki ce wannan, matsalar ki ce wannan. Kai, bakin ciki zalla. Haka yariyar nan mai bakin kiss, ku ringa jifanta. Kuka ce in dai irin wannan auren ne sai ku yi ta dai yi. Sanda da take tiƙar rawa, ba abin da ba ku gaya mata ba. Wallahi koman lalacewar goma, na rantse da Allah ta fi huɗu. Na rantse muku da girman Allah, kuma ta fi biyar. 'Ya'yan wahala, ku je can da yawarku. Mun gane zuciyarku, akwai tsatsa, akwai datti, amma ga fa fa'ida. Ku je ku yi, ku riƙi salatin manzon Allah, ku riƙi kiran Allah ba dare ba rana, ku tsarkake zuciyarku. Masu neman hujja akan Allah, akwai wacce ta ce sai uwarka ta rene ka tsawon shekara 20, ubanka ya rene ka, ya yi maka ci, ya yi maka sha, ya kula da kai. Rana ɗaya ba wa wani gardi, wai mijin ne gardin, ya ba wa wani ƙato, a ce sai ka bi shi za ka shiga aljanna, wai aljanna kana ƙarƙashin ƙafarsa. Ita ba bata yadda da wannan maganar ba. Ita tana neman hujja akan Allah.
Saboda kar ka bar mutum ma da na ji haushi, na ce mata, "Dakata ki ji." Mu idan muka taso, akwai wani shekarun da iyayenmu suke so su rabu da mu. Shi kuma miji idan ya aure ki, in Allah ya taimake ku, zama ne na dindindin. Abinda duk iyayenki suke miki, wannan mijin ya ɗauke, zai ci gaba da ya miki har 'ya'yan da zaki haifa. Zai kula miki da wannan 'ya'yan har tsawon rayuwarku, idan Allah ya sa albarka a aurenku, har tsawon rayuwa. Na ce Allah na da hikima. Akwai masu neman hujja da yawa saboda tilin jahilci, saboda wai ko kun ce ba kwa son aure. Ba fa wanda ya ce muku aure dole, amma ba wanda zai zo ya diverting kwakwalwarmu ya cusa mana wani abu na daban. Daren daƙam mutu raba, wallahi billahi lazi, ko da tsufa ko da rarrafe, aure wallahi sai an raka. Yawwa, kowa da abin da ya sa a gaba, kuma kowa da kiwon da ya karɓe shi. Makocin mai akuya ya sai kura. Mu dai a wurin mazajenmu, wallahi mu ne TV, su ne remote control. Yawwa, aure daren daƙam ba fashi.
Malama kenan, uwar gida ran gida, malama da take ƙoƙarin fafutukar yacce za ta ga duk mata sun zauna a gidan mazajensu lafiya, kuma sun yi ƙoƙari sun yi ibadar aure. Wanda an ji yacca malama ta mai da wannan martani ga wannan matashiya akan wannan kalamai nata da ta yi, wanda gaskiya a nan za mu iya cewa ita wannan matashiya duk na tabbata duk wayewarta, duk wani ɗagawar da take ji da shi, ba na jin za ta kai Rahama Sadau wayewa. Amma Rahama Sadau tun daga lokacin da ta yi aure har iya zuwa yanzu shiru, ko ba a ji ɗuriyarta wai maganar cewa za a ji wai sakamakon wayewarta ta samu sa'insa da mijinta ko wani abu ba. Kowa ya gani Rahama Sadau har yanzu ma ba ka a iya ce maka ga ainihin mijinta ba, ba don komai ba saboda ta shirya zaman aure, ba ta yadda ma ta kawo fuskar mijinta a social media balle a gamta ba. Da ire-iren su Rahama Sadau da yawa da ƙarshe suka yi aure suke ƙoƙarin kare mutuncin aurensu. Ya kamata matasa, duk mace duk wayewarta ta san cewa fa magana ta gaskiya, ta san cewa shi aure ibada ne, kuma ibada na tare da ƙalubale daga shaiɗan. Ya kamata mutum ya jure ya yi ibadar da ya san yake a gabansa. Allah ya kyauta, amin. Jama'a, a ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Albarka TV don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Da Allah, ga wanda ya farkon zuwan sa kenan wannan tashar bai mana subscribe bai danne, ya daure mana subscribe, ya danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Idan ma ka saba shigowa wannan tashar kana kallo amma ba ta taɓa yi ba, da Allah ka daure kai mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.